Ya sani, kuma ya san yadda za a ɗauko. Ba kai ba da ko bashi aka danne maka sai Allah ya isa. Bashin kuɗi kawai aka riƙe maka, to kawai mai ƙarfi sai Allah ya isa, ba yadda za ka yi da shi. To shi Allah ƙasan ma ya san ina abin ya tafi. Duk yadda ruwa ya yi ambaliya ya zama cewa gaba ɗaya ya tafi da kabarinka, Allah ya san ina kaza ya tafi, ina kaza ya tafi, ina kaza ya tafi. Da haka zai haɗo su ya tattara su, ka tashi kamar wani sabon mutum. Kuma in kana mamaki, to ba wai sanin Allah kaɗai ba, har ma ya ajiye a wani guri. Shi yasa ce to muna da littafi mai tsara wannan komai, ya tsare, yana nan a ajiye, ya tsara wannan ilimin. Da aka sanin Allah gamamme ne. Shi ma wannan littafi komai yana nan, an kiyaye, an rubuta, an tsare, an ajiye, kuma ba wanda ya isa ya je ya ɗauko ya rikita ko ya lalata. To daga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala a aya ta gaba zai bayyana mana dalilin kafircinsu da dalilin wannan tsaurin kai nasu da suke ganin Allah bai iyawa, da yadda suke nisanta faruwar abin da ba komai ba ne a wajen Allah. Sai Allah ta'ala ya ce bal kazzabu.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Na'am. Ga wurin zama zauna nan mana. Allah ta'ala ya ce bal kazzabu bil haqq, kai sun fa kafirce wa gaskiya ne, ba su yarda da gaskiya ba. Lamma ja'ahu, yayin da gaskiyar ta zo masu, fahum fi amrin marij, ta wannan dalili ne suka zama cikin dambal dalban, suka zama cikin saɓani, suka zama cikin rashin natsuwa. Shine babban matsalarsu. Gaskiya ta zo, sun ce ba su yarda da ita ba bayan ta zo masu. Dalili kenan suka zama cikin wakatantan, suka zama cikin dambal-dambal, suka zama cikin rashin tabbas, ba su da abin da yake tabbas. Saboda me? Ba su yarda da gaskiya ba. Yau in ka yarda da gaskiya ka huta, duk abin da ta zo da shi sai ka ce haka ne, mun yarda, salaman salama. To amma malam ya zo ya faɗi, ka ce ƙarya yake. Dattijanka sun faɗa, ka ce su ma ƙarya suke. Surukanka sun faɗa, ka ce da ƙarya suke. Iyayenka sun faɗa, ka ce ƙarya suke. Yayyunka sun faɗa, ka ce ƙarya suke. Kuma an baka da dabara kanka, an ce to meye gaskiya, kuma ka kasa faɗa gaskiya. To ya za a yi ka faɗi gaskiya tunda kowa bai iya ba? To Allah ya ce dalilin ɓatan nan tasu, abin da duk ya rikita su ya lalata su, shine da gaskiya ta zo masu sun mata ƙafa angulu, sun watsar da ita, sun wurgar da ita, ba su yarda da ita ba, don haka sun rikici. Da ka ƙi gaskiya, mai malam Bahaushe ya ce, daga ƙin gaskiya sai ɓata. Tunda suka ƙi gaskiya to dole su ɓaci. Sun ƙi yarda da gaskiya, da haka yanzu sun ɓace, sun kasa gane gaskiya, sun kasa gane ina za su kama. Wannan shine yanayin duk wanda ya fanɗare wa gaskiya, domin tun daga nan shi kenan ya lallace, ya shiga amrin marij, al'amari mai saɓani, dambal-dambal, abubuwa za su rikice masa, zai shiga hali na rashin tabbas. Kamar yadda Allah ya faɗi masa a wata ayar, ya faɗi halinsu ya ce innakum lafi ƙaulin mukhtalif.
إنكم لفي قول مختلف.
Allah ya ce kai ku kuna cikin magana mai cin karo da juna. Kullum magana ku ba ta haɗuwa, kullum ku faɗi ku warware ne. Magana ku daban, ga ku dattijai amma ba ku maganar dattijai. Abinda kuke faɗa daban, abinda kuma kuke aikatawa daban. Lafi qaulin mukhtalif. Yan uwa, babu ko shakka idan muka kalli waɗannan ayoyi na farkon wannan sura ta Qaf, za mu fahimci girman Alƙur'ani da gagaragasan Alƙur'ani tun farko da irin yadda ya buɗe surar, kamar yadda bayani ya gabata a jiya. Za mu ga irin tahaddi da Alƙur'ani ya yi. Tahaddi wato nuna iyaka, nuna ƙarshen wanda bai yadda da shi ba, ya gane cewa fa an fi ƙarfin shi. Irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala dama ya riƙa tahaddi ga kafirai, tahaddi kala-kala. Ya yi tahaddi wani guri da Alƙur'anin gaba ɗayansa, inda Allah yake cewa qul in ijtama'atil insu wal jin.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على
Na'am.
لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah ya ce ka ce inda da mutane da aljanu gaba ɗaya za su taron dangi, su tattari su yi meetings, kowa ya kawo gudunmuwarsa, su yi aiki ala an yi atu bi mithli hadha alquran, akan za su zo sai sun zo da irin wannan alqur'anin, la ya atuna bi mithlihi, ba su isa ba su yi irin alqur'anin, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da kowa zai taimaki kowa, kowane ɓangare wannan ya kawo agaji, duk manyan ƙasashen duniyar nan su tattaru, da Amerika ne, da Rasha ne, da Faransa ne, da wane ne, har ma Larabawan duk su tattaru akan cewa za su yi wani kwafi irin na Alƙur'ani, amma ba shi Alƙur'anin ba. Allah ya ce ba su iya. To irin wannan sura da farkonta yana nuna masu wannan tahaddi din yana nan. Ga irin abin da aka yi Alƙur'anin da shi, in za ku iya ku yi, amma sun kasa har yau. Fuska ta biyu da Allah ya nuna masu kasawarsu, a inda Allah ta'ala ce am yaqulu naftara qul fatu bi ashri.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Na'am. Allah ta'ala ya faɗa ya ce am yaqulu naftara, ka wai cewa suke shi ya kirkira? Haka suke faɗa wai? Tambaya ce ta tabbatarwa, dan ai sun ce din. Allah sai ce kai wai cewa suke Annabi Muhammadu shi ya kirkiri wannan Alƙur'anin ya kawo? To shikenan, ta kwana gidan sauƙi. Tunda da shi ya kirkira yayi Alƙur'anin duka, to su su yi sura 10. Shi tunda yayi sura 114, su su yi 10. Kuma ma sadda za su yi 10, su kira duk wanda suka ga dama wanda ba Allah ba da suke bauta mawa, inda gaske suke duk su yayye kuwa su yi gayya su nemi taimako su zo su haɗa su. Sun iya? Ba su iya ba. A fuska ta uku Allah ya nuna masu iyakarsu a inda ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Na'am. Allah ta'ala ce idan kuna shakka game da abin da muka saukar wa bayanmu, to yanzu ku zo ma da sura ɗaya amma irin ta Ƙur'ani. Ka kama ana rarragewa tun da sun kasa. Ku yi Alƙur'anin in kun isa, sun kasa. To ku yi aya sura 10, sun kasa. To shikenan yanzu ku yi sura ɗaya amma irin Alƙur'anin, ita ma sun yi. Kuma ku zo da wanda za su yi maku shaida su tabbatar maku cewa lallai wannan surar irin ta Alƙur'anin ce. In kun isa ku zo da wannan su yi maku shaida lalle wannan irin ta Alƙur'anin ce. Duk ba su iya ba. Allah ta'ala ya yi masa tahaddi, ba su iya ba. Yana daga cikin abin da waɗannan ayoyi na farko na wannan suratu Qaf suka karantar da mu. Ga yabo ga Alƙur'ani wanda jiya muka karanta, wanda yabo ga Alƙur'anin har ya shafi masu Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi Alƙur'ani da baiwarsa da martabarsa subhanahu wa ta'ala. Babu ko shakka waɗannan ayoyi na farkon Alƙur'ani, ai na farkon suratu Qaf, sun bayyana mana ilimuka da dama. Na ƙarshen su wanda muka karanta a yau shine wajabcin yadda da tayar da mutane, da kuma tabbatar da cewa wanda bai yadda da tayar da mutane ba kafiri ne. Wanda bai yadda Allah yana iya tayar da mutane ba to kafiri ne shi, ba ma musulmi ba ne. Allah ya sawaƙe. Allah ramma me Allah ya ce?
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Wato idan ana ganin baka iya abu, Ana ganin baka isa ka yi ba, to in kana da wani abin da ya fi wannan girma sai ka kawo shi sai a gwada, ko kuwa sai ka kawo shi sai a gwada. Kai ne aka zo aka ce kalli masallacin nan, ka san dai ba ka iya gina shi ka ba Allah, kai kuɗinka ba na aikin Allah ba, ba ka iya gina wannan masallacin ka ba Allah. To ashe ba ku sani ba, ya tafka wani masallacin juma'a a wani gari. Sai ya ce to ku zo mu je ku gani. Sai ya nuna muku masallacin juma'a ƙato, sai ya ce yayi ya linka wannan 10. To an yadda yanzu zai iya wannan ko ba yadda ba? Zai iya, rigan shi kawai akai, ko ba haka ba? To da suke cewa Allah ba zai iya tada matattu ba, wai mutum ya mutu an taɓa yin shi, amma yanzu wai ba za a taɓa ƙara, ba za a ƙara iya yin shi ba, wai Allah ba zai iya ba. Sai Allah ya ce to afalam yanzuru ila sama'i, wai su masu wannan magana wai an rihe masa idanu ne, an hana su kallon sama, wai ba su ganin sama ne? Da Allah sama ɓoye take? Ai in kaga ta ɓuya sai ga irin mahaukacin da ya zo ya ce da Allah, wai da Allah yanzu dare muke ko rana? Eh, mashayi ne ko? Wai sai wanda ya tambaya ce wallahi shi ma bako ne a gari. To kaga dukkan su ba mai kallon sama balle ya kallo rana. To amma in ba haka ba, Allah ya ce wai su shin an rufe idan su ne ba su ganin sama? Fauqahum, saman su take fa, ga ta nan, ku daga kai ku gani mana. Kaifa banainaha, in suna ganin ta da sun gaya muka yi ta, ya muka gina sama. Wa zayyanaha, ya muka mata ƙawa, muka mata ado. Da Allah sama na da kyau in taurari sun fito da daddare ko bata da kyau? Haba, ai the sky is beautiful. Sama kyau gare ta. Allah ya ce ba su ganin yadda muka yi, kuma muka yi ta da kyau, kuma shi wannan ɗan tsukukun, ɗan wannan ɗan mutumin kuma sai ya gagare mu. Kuma muka yi sama. Har yau duk wani cicciroki da ake yi wajen rufin gida, duk wani rufi da ake yi ƙato ya ta tafiya, har yanzu ba a samu wanda ya haɗe da girgije ba balle tauraro. Ko an samu? Ba a samu ba. So daga Allah ya ce ga ta nan sama da su ba su ɗaga kai su gani, su tunani in sun gani ya aka yi aka yi ta, ya aka yi aka yi sama, ina rabtar da aka yi sannan aka zuba saman. Kuma da muka gina, kuma muka yi ƙawa, muka yi ado. Allah ya faɗa da kansa cewa me ya adan masabih ɗin nan, wannan fitilu da ya sanya a wannan ƙasa, a wannan sama ɗin, su ne ado. Allah ya faɗa suratu Safat, inna zayyana sama a duniya.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب.
Allah ya ce saman nan ta duniya wadda kuke kallo, dama ai sama bakwai ce, to ta duniya ita ce ta farko da muke gani. Ya ce kun ganta nan da gangan muka yi mata ƙawa, muka yi mata ado, muna sane muka yi mata ado bi zinatinil kawakib, da ado irin na taurari. Shi yasa sama na da kyau, Allah ya ƙawata ta da taurari. Wani ma da ya tsammanin tunda Allah ya ce an ma sama ƙawa da taurari, shikenan sai ya ɗauka cewa ai taurari sun fi matarsa kyau. Ga ta zankaɗaziya zan baɗaɗiya ta masa laifi, ran nan ya yi fushi, da ta yi laifi sai ta yi maza ta tuba. Ranar tana yin laifi kawai ya ɗaura fuska ya ƙi kallanta, ce an ƙi kalle ki, ce kuma in dai bakin fi taurari kyau ba yau na sake ki. Zamanin Imam Malik ne. A je can wannan malami ya ce ai shikenan, a je can wannan ya ce ai ya za a yi, ai Allah ya ce saman ma da taurari ya ƙawata ta, saboda haka su taurarin da kansu kawar sama, ita ko ya za a yi ta kyan taurari? Tunda ya ce in dai ba ta fi taurari kyau ba ta saku, ai shikenan. Ya kasa haƙuri har abu ya kai ga Imamu Malik, sai ya ce a'a, matarka tana nan daram. Saboda me? Sai ce saboda ɗan adam ya fi taurari kyau, domin taurari Allah ya ce suna da kyau har sun ƙawata sama, amma bai ce sun fi kyau ba. Amma shi ko mutum sai Allah ya ce laqad khalaqnal insana.
لقد خلقنا الإنسان في كبد.
A'a, a sani.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Allah ya ce duk inda ka ga mutum mun yi shi mafi kyan diri, ba abin da ya kai dirin halitta kamar ɗan adam. Shi yasa mutum kowa mai kyau ne, kowa mai kyau ne.
Yanzu har wani ya tuno wata da aka ce za a haɗa su da ita, ya ce bai so. To ai dan baka son ta ne ka ƙi ganin kyanta. Amma ba haka ba, an tambayi wani Balarabe me ya kyau, ya ce so. Me ya so? Ya ce kyau. In kana so to tana da kyau, in baka so to ba ta da kyau. An gane? Saboda haka kyau ɗin shine so, so ɗin shine kyau. Allah ya ce mun halicci ɗan adam a mafi kyawun tsari, mafi kyawun halitta. Saboda sai da aka daidaita, aka gyara, aka duk ɗan adam haka kake gani. Duk abin da kaga an yi ma mace, ko da namiji bai da irin shi, to ta dace da shi ne, kuma a nan ya dace a yi ta. Saboda haka sai kaga shape ɗinta ya yi yadda aka yi ta. Kai ko namiji da kai aka yi mawa abin ba zai yi ba. Yanzu ko duwawun mace aka yi maka yaya? Sai ka riga tafiya kana jin kunya, an samu matsala. Da an samu wani mai duwawun mata, sai ka ga bawan Allah gashi nan dai tafiyan ma sai kaga kamar da ƙyar yake yin ta. To Allah ya ƙawata sama da taurari, amma dai duk da haka bata kai kyan ɗan adam ba. To ya Allah ya buga musu misali da abin da bai kai kyansu ba? A'a, saboda su a mahanga irin tasu ta ɗan adam, abin da ya maka nisa kai ka san ya fi ƙarfinka. Sama da suke kallo a nesa, da an ba su wannan misali za su gane kai ka kai, eh gaskiya wanda ya sama ya iya tada mutum. Kuma Allah ya ce wa ma laha min furuj. Ga saman nan su duba su gani, ba inda take da wata kafa da ta ɓare, ta tsage, ta huji, a ce ta samu wata cikas. Ga yanan ɗinkewa akai, ga yanan gyarawa akai, ga yanan faci akai, ga yanan akwai babu. Wa ma laha min furuj. Kuma saman ga yanan ba ta da wata kafa, ba ta da tsatsaga, kamar yadda su Malam Mujahid suka ce ba inda ta tsatsage an rasa yadda za a yi ta tsage, babu. Ba ta da huda, ba ta da kafa, ba ta da wata masoka inda za ka soke ta ka ce ai nan dai ba a iya ba, nan an yi mistake, babu. An gane? Shi yasa Allah ta'ala ƙarin bayani akan wannan ayar ya faɗa a cikin suratu abin nan Tabaraka ko, allazi khalaqa sab'a samawatin.
الذي خلق سبع سماوات
Tibaqa. Na'am.
ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت.
Farji albasara.
فارجع البصر هل ترى من فطور.
Ƙara duba dai.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Allah ya halicci sammai bakwai, wata saman wata, tabaqa tabaqa, wata saman wata har bakwai. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Kuma a duk abin da Allah ya yi ba inda za ka ga blunders. Allah ya yi abu amma a ga blunders, wai bai yi ba, wai akwai cikas, zai yi? Babu wani sakaci a cikin duk abin da Allah ya halitta. Amma dai farji ilbasara, ƙara duba ka gani, kila kai ka gano sakacin. Ƙara duba, ku da ke waje ku ɗaga ku gani, sama ce ga ta nan hanga, ba mu sani ba ko bayan shigowar mu masallaci ta tsage. Allah ya ce farji ilbasara, mai da ganinka ka kalla, hal tara min futur, za ka ga wata huda. Sun marji ilbasara, kai sake mai da ganinka karrataini, karo na biyu mai ƙara maimaitawa, sake dai dubawa. Wallahi yanqalibu ilaikal basar, sai dai ganinka ya dawo haka nan khasi'an. Wallahi sai dai ka ji kunya in kana neman baraka a wajen halitta Allah. Allah yayi abu ka ce kana neman ganin baraka, wallahi sai dai yarji'u ilaika, yanqalibu ilaikal basaru khasi'an, sai dai ganinka ya dawo maka kana jin kunya, baka gano baraka ba, ƙarya kake ga baraka a halitta Allah. Wa huwa hasir, sai dai in ka daɗe kana kallon dan ka ga baraka, sai dai idan ka ya dakushi, idan ka sai dai ya dakushi, amma ba dai ka ga baraka ba a halitta Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ga yanan ya ɗaga ta sama ta yi ma yaro nisa. Shi yasa ya faɗa ya ce wa ila sama'i kaifa rufi'at.
وإلى السماء كيف رفعت.
Haba, ku kalli sama mana yadda aka yi nesa da ita. Wai kun san nisan sama kuwa? Ba a yi sati ba na hau jirgi daga Abuja zuwa Kano, amma kun san kafa nawa ne sun faɗa mun yi a samaniya?
Dubu ishirin da nawa, ba wata hiya bace ta nesa. In ko za ka irin su Malaysia da za ka yi awa 14 a jirgi, sai ka ji ana maganan ka yi kafa dubu abin nan 100,000 kaza kana tafiya a sama. Giragizai yadda daga nan ƙasa kake hango su haka, haka in kana bakin windo za ka riƙa hango su a ƙasa giragizan. Kai ka ce sama ta koma ƙasa, saboda me? Wai sama ta yi ma yaro nisa. Saman sai dai ka ƙara ganin ta ƙara saman take yi. Wa ila sama'i kaifa rufi'at. To akwai inda Allah ya haɗa abin a aya ɗaya, tunda kun san dalilin shigar da magana sama a nan ciki, saboda suna ga akwai wuya Allah ya tada halittar mutum ko, shi yasa aka kawo magana sama a nan. To akwai ayar da sai Allah ya haɗa shin da yin su da sama, ku ku gwada ku gani, da Allah wa ya kamata ya fi wuya? A antum ashaddu khalqan.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟
Ya yayi ta?
رفع سمكها فسواها.
Allah ta'ala ya ce yanzu ku ɗin, ku ɗan hikin nan, ashaddu khalqan, ku kuka fi wuya halitta, amis sama'u ko sama? Ku ba da amsa. Wanda bai yadda da Allah ba ya kalli kansa, ya duba shi ɗan hikin nan, ya kalle shi ɗan ƙaramin alhaki. Yanzu shi ya fi yayi ko yin sama ya fi wuya? Bana hato ga ta nan dai ya yi ta. Ai duk mai hankali ya san saman ta fi wuya ko? To sai ya ce bana ha yayi. Ko akwai wanda ya taba zuwa ya ce yayi? Ko Fir'auna ba sai dai ya ce ai tekun Misira gaba ɗaya shi ke kulawa da su ba? A to dan ka zama mai gadi sai me? Amma ai baka ce kai kai ba, cewa ya tajari min tahati, ƙarƙashin kulawa ta. A to sai me? Mulki har wani abun gori ne? Amma ko Fir'aunan bai ce shi yayi sama ba, har ya ce shi ne babban rabbukumul a'la, amma kuma bai ce shi yayi sama ba. Allah ya ce to da ku da saman waye fi yayi? To ga ta nan dai na yi ta sama, sai ku auna ku gani. Kuma yadda na yi ta, rafa'a samkaha fasawaha, Allah ya ɗaga kaurinta, ma'ana tana da kauri, sannan kuma ya daidaita ta, ba ta da matsala. To ba saman kaɗai ba, wal arda madadnaha.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Kaga ai ƙasa ce suke mamakin ta cinye kaya, ya zai Allah ya kwato ko? Kai ka ce ita ƙasar wani abu ce wadda ta fi ƙarfin halitta Allah. Saboda haka suna gaya mutum ya rididdige, wa kunna turaban, mun zama ƙasa, to aje ita ma ƙasar ya take? Sai Allah ce wal arda madadnaha, ƙasan ma mu muka faɗaɗa ta, muka shimfiɗa ta, muka yalwata ta, muka miƙar da ita, muka sanya ta yadda take, mu muka yi ba wani ba, in ji Allah. Shi yasa a wani gurin Allah cewa ya alam naj'alil arda.
ألم نجعل الأرض كفاتا.
To mihada nake nema nan.
ألم نجعل الأرض مهادا.
Saboda ka haɗa min da sauran wal jibala.
والجبال أرساها.
Autada.
والجبال أوتادا.
Allah ya ce ba mu muka mai da ƙasar ta zama shimfiɗa gare ku ba? In ba dan Allah ya yarda ƙasa ta zama shimfiɗa ba, me za ka ɗora kanta ya zauna balle ka kwanta? Amma da yake ita ce shimfiɗa farko, in ta zama maka dole ko ba shimfiɗa sai kwanta kanta, amma in ya ga dama sai ya ƙi. Da ya ga dama kana kwanciya zuwa gobe da safe sai a ganka ta cinye yadda take cin ƙarfi. Wal jibala autada, kuma mu muka sa mata duwatsu suka zama tarakunta, suka hana ta ta karkata da ku. A wata ayan ma Allah ya ce wal arda farashnaha.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
A gaishe ka Allah. Allah ya ce ga ƙasan nan mu muka shimfiɗa ta. Madalla da Musa Allah ma shi iya shimfiɗa. Gaya mun wanda ya kai Allah iya shimfiɗa. Shi ya shimfiɗa ƙasa yadda ya ga dama. Ya ce kai madalla da Musa Allah masu iya shimfiɗa. Haka Allah ta'ala ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه.
A ƙarshe kuma fa
إليه النشور.
Allah ta'ala ya ce kun ga ƙasar nan, kun ga ƙasar nan da kuke gani, wallahi Allah ne ya hore maku ita. Inda.
Za ka gane Allah ne ya hore maka ita, je kan dutse tsandauri ka shuka masara. Za ka iya ma shukawan balle ta fito? Sai dai ka ajiye ta gangaro. To ƙasar abin da ya sa kake shuka cikin ta horewa ce ta Allah. Allah ya ce mu muka sanya maku ƙasar nan, mu muka hore maku ita, mu muka ba ku damar ku sarrafa ta, ku sare ta tana ji tana gani. Da Allah ya ga dama, wallahi yadda ka san baka isa ka ɗauko gatari ka sara wa mutum a ƙyale ka ba, da ƙasa ma baka isa ka ɗauko fatanya ka sara mata a ƙyale ka ba, sai ta haɗiye ka. Zalulan, mu muka hore ta, famshu fi manakibiha, ku tafi inda kuke so a saman ƙasa, duk inda ka ga dama sai ka tafi. Yau kana Malumfashi, gobe kana Abuja, ko ba haka ba? In ma ka ga dama gobe daga Kano sai ka ce mana ga kanan Ka'aba. Ka in ma ka ga dama sai a ce kana Germany. Yanzu haka wani ɗan unguwan nan yana Portugal. Famshu fi manakibiha, ku tafi inda ku ga dama, horewa Allah ci, ba ku ba. Wa kulu min rizqihi, ku je ban ƙasa, arzikin Allah ga yanan ba iyaka, ku ci daga arzikin Allah in dai naku ne, kun neme shi halas. To amma ku sani, wa ilaihin nushur, ƙarshe duk za a tattara wajen shi, kowa yayi bayanin yadda aka yi, me yayi da aka hore mai ƙasan, me yayi. Wa alqaina fiha rawasiya, sannan Allah ta'ala ya ce muka jefa mata turaku, su ne duwatsu waɗanda su suka tara ƙasa, suka hana ta ta mazaya ko ta karkata ko ta wargaje ko ta yamutse ko ta rikita. Duwatsu da Allah ya sa su suke tare ƙasa, shine wancan da muka karanta da zuwal jibala autada, kuma shine wal jibala arsaha. Allah ta'ala ya kafa duwatsu. Ana cewa ga makarantan harkar dutse, duk girman da kaga dutse yayi a sama, duk tsawonsa, to yana da irin wannan tsawon a ƙasa. Irin tsawon da ya a sama, irin tsawon da ya a ƙasa. Kamar icce ne, itaciya, in ba ta yi jijiyoyi ƙasa sun tafi sun tafi ba, to da ba za ta iya miƙewa sama har ta tsaya ba. Amma jijiyoyin ƙasan su ke riƙe saman. To haka shi ma dutse, ƙasan shi ke riƙe saman, sannan shi ke hana ƙasa ta mazaya. Kuma Allah ya ce an tami da bikum, dan kada ta karkata da ku, kada ta mazaya da ku, kada ta kife da ku, kada ta yamutse da ku. Wasu wurare kuma sai ya riƙa girgizar ƙasa dan ya zama masu izina su gane cewa shi ya riƙe ta. Yanzu kuma da ya ga dama ya ce ta ɗan motsa, wallahi sai ta motsa, kowa sai ya rikice. Allah kar ka rikita mu. Allah mun gode da kasa ƙasar mu ba a girgizar ƙasa. Allah kai mana gamdakatar, Allah ka iya mana, Allah ka sa mu bayinka ne na ƙwarai. Allah ta'ala ka sa mu yan aljanna ne. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka kiyaye mu da waɗannan musibu da muke fama na rashin tsaro. Allah ta'ala ka ba mu shugabanni na gari. Wannan zaɓe da ake neman yi cikin wannan azumi a wannan jiha tamu ta Katsina, Allah ta'ala ka zaɓa mana masu dama dama. Allah ta'ala ka zaɓa mana masu tausanmu, masu jin kanmu, masu kamantawa. Duk da cewa tsarin mulkin mu tsarin mulki ne wanda haƙuri muke yi da shi, to amma Allah ka ba mu waɗanda za su iya kamanta mana adalci. Allah muna roƙonka da tsarkin sunayenka ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa mu ‘yantattun bayinka ne a cikin wannan wata mai albarka. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.